اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai albarka wanda yake zo muku daga wannan channel mai albarka ta Sayyida Khadija Services Radio and YouTube channel daga Da'iratu Hubbu Khadija alaiha salam, wanda muke gabatarwa. Muna gabatar da karatu na fiƙihun Ja'afariya, wanda wasu da dama al'umma sukan turo tambayoyi ta WhatsApp da sauran kafafe, kuma insha Allah wasu akan ba su amsa cikin waya, wasu kuma ko da an ba su amsa sai akan kawo su saboda sauran al'umma su amfana. Wanda ni almajirinku Sidi Abu Narjisa nake gabatarwa. Da farko kafin mu shiga cikin wannan karatu, tunda yau muna zama na 10, za mu shiga fiƙihun Ja'afariya zama na 10. Duk mai bibiyan mu zai ga yacce muke ta tafiyo da al'amura saboda dai a fahimci mazhabin gidan manzon Allah, a fahimci ahlul baiti alaihimus salam, wanda mun sani akwai mabiyan ahlul baiti da dama cikin wasu ɓoyayyu ne, wasu ga su nan dai. To duk da dai ala duka dai ala ayyi halin, muna yi ne domin mutane su fahimci yaya za su tafi da al'amura a cikin wannan mazhabi mai albarka, wanda ko da yaushe ƙara ƙaruwa yake da bunƙasuwa yake. Yacce kowa ya sani in ya yarda da gidan manzon Allah ne, to ya riƙo da wani hukunce-hukunce ne suke ƙarƙashin wannan mazhabi mai albarka na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kafin mu shiga, mukan ɗan yi so mu ɗan karanto wasu daga cikin hadisai na ma'asumai domin ya kasance mun samu tagomashi kuma mun ƙara fahimtar wasu al'amura cikin rayuwa kamar yacce a baya muka fara. Yau za mu yi duba akan hadisin Imam Ja'faru Sadiq alaihi salam, wanda yake cewa as-sabru min al-iman bi manzilatir ra'si min al-jasadi, fa iza zahaba ar-ra'si zahaba al-jasadi, wa kadhalika iza zahaba al-sabru zahaba al-iman. Wannan batu na Imam Ja'faru Sadiq alaihi salam yana batu ne akan haƙuri. Don uwa, sai mun yi haƙuri. Ko me kake yi, ko me kake yi, wani ba shi da kaza ɗinka amma yana da damar magana a kanka, wanda yau mun waye duniya cikin al'umma shaidar zur da sauran al'amura su suka fi yawa. Kuma ga shi wasu daga ciki mabiyin ahlul baiti suke. Shi yasa ko da yaushe a karatunmu muke ƙara kira ga su wanda suke fahimtar mazhabin a zuwa yanzu da sauransu, ci gaba da bin mazhabi daidai gwargwado. Dukkan wanda ya yarda da wilaya ga Imamu Ali da sauran al'amura kamar yacce yake, shi ne shi an ci dama. Kawai ala ayyi halin mutum ya tsarkake niyya ya ci gaba da shi'ancinsa 100%. Imam Jafaru Sadiq ya ce as-sabru min al-iman, haƙuri yana daga cikin imani. Bi munzilatir ra'asi min al-jasadi, kamar yacce kai ne yake a jikin gangan jiki. Fa iza zahaba ra'asi, idan ya kasance babu kai a cikin gangan jiki, to zahabal jasadi. An fahimta? In dai ya kasance babu kai, to babu gangan jiki kenan. Ma'ana jiki ba zai taɓa amfani ba sai da kai, kai ma ba zai taɓa amfani ba sai da gangan jiki. An fahimta? Bi munzilatir ra'asi min al-jasadi, fa iza zahaba ra'asi, idan ya kasance babu kai, zahabal jasadi, babu jiki. Wa kadhalika idza zahaba sabaru, in ya kasance babu haƙuri, to zahabal iman, zai kasance babu imani kenan. To lalle ƴan uwa mu dage da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri. Mun ji abin da Imam Ja'faru Sadiq alaihi salam imami yake faɗa. Ala ayyi halin, yanzu za mu shiga cikin karatunmu, wanda za mu fara daga da abin da yake warware alwala. Daga cikin dukkan wani abu da za a ji mun faɗo a cikin wannan bidiyoyi tun daga farko karatu na 1 har zuwa yau na 10, muna yin su ne ƙarƙashin wannan mazhabi na Ahlul Baiti alaihimus salam, wanda yake zuwa ƙarƙashin wannan da'ira mai albarka da Da'iratu Hubbu Khadija alaiha salam, wanda ni sai da Abu Najisa nake gabatarwa.
Abin da yake warware alwala, da yawa daga cikin mutane abu ne wanda kusan iri ɗaya ne za mu ce da sauran mazhabobi, wanda ala ayyi halin fitar bawali yana warware alwala. Duk wannan tambayoyi ne dai wannan yake tambaya akan abin da yake warware alwala. Ala ayyi halin dai ga wasu guda biyar za mu so mu ɗan faɗe su: fitar bawali, fitar bayan gida, ma'ana sai tusa, da kuma abin da zai kusar da hankali kamar hauka da suma da maye da sauransu. Sai yanayi na bacci mai nauyi wanda ya rinjaya, ma'ana ba likimo ba haka wanda za ka wannan ya kasance dai a yayin da ka kwanta bacci ya kasance ya yi nauyi, baka san me kake aikatawa ba. Yayin da mutum ya suma, in yana da alwala, alwalarsa ta karye. An fahimta? A yayin da mutum kuma hauka ya kama shi, shi ma nan ma bayan ya yi alwala, to alwalarsa ta karye. Da kuma maye, yayin da mutum bayan ya yi alwala kuma ya je ta'ammuli da abubuwan da suke sa maye, suke gusar da hankali, nan ma alwala ta karye. Kamar yacce dai aka sani, bawali da bayan gida da kuma tusa, duka wannan suna ɓata ita alwala ɗin. An fahimta kenan. Sai kuma sannan akwai sharuɗan alwala. Shi kuma wannan shi ne batu na biyu da za mu tattauna, sharuɗan alwala. Ruwa ya kasance mai tsarki ne, sannan ruwa ya kasance muɗaliki wanda ba a cakuɗe shi da komai ba. Masalan misali, in aka ce ruwa irin wannan, to ya kasance ruwa ne wanda ba a gauraya shi ba da turare ko wani abu mai ƙamshi. An fahimta? Sai ruwan ya kasance halattacce ne, ba ƙwato shi aka yi ba. Kar ya kasance za ka yi alwala don kana tunƙaho alwala za ka yi, kawai ka je ka ɗauko ruwan wani, ka karɓi ruwan wani, ko ana sauri za a yi sallah ka karɓi ruwan mai fiya wata. Fiya wata ka buɗe ka yi alwala ka je ka yi sallah, to a wane mataki yake? Ala ayyi halin, irin waɗannan abubuwa sharuɗai ne na alwala: ya kasance ruwa mai tsarki ne, kuma ya kasance ruwa ba wanda aka gauraya shi ba, sannan kuma ya kasance ruwan na halal ne, sai kuma ya kasance an samu tsarkin gaɓɓai. Tsarkin gaɓɓai ya kasance jikin an tabbatar babu jini a jikin fata ko kuma wani fitsari ne ko kashi ko wani abu dai. Ya kasance sai a tsarkake, ya kasance shi kanshi gaɓɓan da za a yi alwalar a jikinsu duka jiki ya kasance mai tsarki ne. Halattaccen wajen yin alwala shi ma ya kasance ba za ka yi alwala a cikin tsakiyar fitsari ba misali. Ya kasance shi kanshi inda za ka yi alwala ya kasance tsarkakakke ne gurin. Ina so al'umma su ƙara fahimta, shi fa mazhabin Ja'fariya mazhabi ne tsarkakakke wanda komai cikin tsari yake. To ya kasance hatta gurin da za ka yi alwala ya kasance tsarkakakke ne. An fahimta? Sai kuma da niyya, dama yayin da za ka yi alwala ya kasance niyya ce, ya kasance kana da niyya a kan yin gudanar da ita alwala ɗin. Ala ayyi halin, kusan waɗannan abubuwa dai da wasunsu, wannan ina fatan tambayar nan ta amsu a kan sharuɗan yin alwala. Masalan kamar a ƙara kiyayewa wajen ruwa ɗin ya kasance halal, halattaccen ruwa ne, ba wai ruwa wanda za ka karɓi kana kai dan kana sauri kawai ka karɓi ruwa kawai ka yi uzurinka ba. Ya kamata mutane su kasance sun wannan. Sai kuma tambaya na gaba shine wajiban alwala. Wajiban alwala su ne kamar wajibi ne sai ka yi su, wajibi ne ba mustahabbi ba ne su. Misali kamar wanke fuska yana ciki, wanke hannaye, shafar kai, shafar ƙafafu. Kamar dai yacce yake a cikin Alƙur'ani, in za a yi sallah da sauransu, waghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum da sauransu. Ya kasance wajiban yin alwala su ne, ko a ina aka tambaye ka menene a cikin alwala wajiban alwala, su ne waɗannan guda huɗu ɗin: wanke fuska, wanke hannaye, shafar kai da shafar ƙafafu. Kamar yacce muka yi magana a baya akan batun shafar kai da ƙafa, shine wannan ruwan da ya rage a hannunka da shi ne dai za ka shafi kai ɗin kuma ka shafi ƙafafun, ka shafi dama, ka shafi ta hagu. An fahimta? Allah ya sa mu dace. Sai kuma Sharuɗai na sallah ɗin su ma kansu. Sallah ginshiƙi ne kamar yacce muka faɗa a baya, kuma har muka faɗi yacce ita sallar kanta ya kamata ta kasance, da kuma kowace sallah ta farilla tana da kalar nafilarta. Mun yi magana azahar, mun sani nafilar ta raka'a 8 ce kafin kai sallar azahar. La'asar ma raka'a 8 ce kafin kai sallar la'asar da sauransu duka. To tambaya ta huɗun shine sharuɗan sallah. Sharuɗan sallah akwai tsarkin hadasi da kafasi, kamar mu ce tsarkin kari da tsarkin dauɗa kamar yadda aka sani, sai kuma yanayin lokaci da kuma alƙibla. Shi kamar lokaci yana da kyau al'umma su fahimta. Imamai da yawa sun yi batu a kan yin sallah a cikin lokacinta shine mafi a'ala. Ƙiri-ƙiri kana kallo lokacin sallah amma wani uzuri sai ya kasance ka bagarar da kanka. Shi yasa a cikin mazhabin Ja'fariyya ba laifi ba ne ka haɗa azahar da la'asar, magariba da isha'i. To in dai mutum shi'anci yake yi da gaske, mabiyin imami ne, to lallai muna kyautata zato ga al'umma, mun san suna ƙoƙarin kiyaye lamarin sallah ɗin. Don kuma a ƙara kiyaye lokaci, sai kuma alƙibla. A cikin sharuɗan sallah akwai alƙibla. Alƙibla kowa kamar yacce ya sani, alƙibla gabas. Kar ya kasance ka zo za ka yi sallah sai ka kalli yamma ko ka kalli kudu. An fahimta? Lallai in ya kasance ka kalli wani ɓangare ne, to lallai ya kasance ba sallah ɗin ba ne. Sutura da abin suturtuwa, ya kasance kana da sutura da ta suturta jikinka. Yanzu misali, kar ya kasance kai ko yanzu ya kasance ana cikin jeji ne ko wani larura, sai ya kasance ga mutane nan gaba ɗayansu tsirara suke. To kuma yaya za a yi limanci kenan? Mutane gaba ɗaya tsirara suke. To kun san dai yayin da liman ya kasance a gaba da tsirara, su ma mamu da sauransu tsirara, to yayin da ya kasance zai yi ruku'u, zai yi ko zai wasu abubuwa, zai kasance hankali da attention ɗin mutane ya kasance tsiraicinsu a buɗe. To su na baya waɗanda suke su dama a jere suke, wannan babu laifi su tsaya a haka. Amma shi wanda zai ja limanci sai dai ya kasance ya sami hijabi, ko da bayan bishiya ne, ya kasance bishiyar ita ce a bayansa, sai ku da kuke kuma tsirarar ku kasance a haka, ya kasance ba a kallon tsiraici ɗin insha Allah. Amma suturtuwa da abin suturtuwa, ya kasance jiki ya samu ingantacciyar tufafi daga ɓangaren mace ne ko namiji, ya kasance sutura mai tsafta tsarkakakkiya. Shi yasa wasu da dama za ka ga sukan ware abin da za su yi sallah ɗin ma, sukan ware jallabiya ne, wata macen takan ware ma hijabinta na sallah da sauransu. To ya kasance yayin da za ka je gurin Ubangiji, kasance za ka yi sallah ya kasance cikin tsarki, ƙanshi da sauransu, kuma a kiyaye lokaci. Sai kuma bigire, sai kuma kiran sallah da iƙama ɗin. Lallai kiran sallah da iƙama shi ma yana cikin sharuɗan sallah. Sai dai shi kamar in sallah ne irin sauransu azahar da la'asar da sauransu, wanda mutum iya shi kaɗai ne personal, wannan baya wajabtuwa a ce sai ya yi kiran sallah ɗin. Amma dole sai ka yi iƙama, sai ka yi iƙama. Dama nafila ita ce wanda ba a yi mata iƙama. Ala ayyi halin ina fatan wannan tambaya ta amsu. Sai abu na biyar, sai wajabtacciyar sallah, salloli. Su waɗanne ne wajabtaccen salloli? Su ne sallolin wajabtattu, su ne kusan dai guda biyar ga su, kamar sallar yau da kullum. Sallar yau da kullum ita ce azahar, la'asar, magariba, isha'i da asuba. Ɗaya kenan. Sai kuma sallar ɗawafi, sai kuma sallar ayoyi, kusufi, rana, wata da ambaliya, girgizar ƙasa. Ma'ana kun san akan yi wasu salloli domin agaji na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar ambaliya ne ta yi yawa ta mamaye, da kuma su girgizar ƙasa da duk wayannan abubuwan, kusufin rana da sauransu, wani ma roƙon ruwa da sauransu. Sai kuma sallar mamaci, ita wannan sallar jana'iza ce. Ita ma insha Allahu a karatu na gaba za mu yi ƙoƙari yaya ake sallar jana'iza a mazhabin Ja'fariyya. Sai kuma abu na biyar, abinda mutum ya nizamtu wa kansa. Misali, masalan kai ne kai wa Allah bakance akan cewar in Allah ya kai ya cika ma wani buri, kai ne kake da wani buri, kai ne kake da wani buri, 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 kamar yacca kowa yake da buri, to sai ya kasance Ka yi wa Allah alƙawari, ai in Allah ya cika maka kaza za ka yi sallah raka'a 80 ko kaza, to lallai kuwa sai ka cika ta raka'a 80 ɗin nan. Ala ayyi halin an fahimta. Sai kuma tambaya ta gaba shine ta shida kenan, shine akwai tauhidi. Duk da dai shi ma mun riga mun yi shi a baya. Tauhidi meye tauhidi? Imani da tabbatar da samuwar Allah ta'ala, kuma shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi ne tauhidi, ka yarda cewar Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ne a cikin zuciyarka. Misali kai da kake bin mazhabin Ja'fariyya, in dai kai shi'a kake a mazhabi, in dai mabiyin imami din ne, dole dama sai ka tabbatar da cewar kai tauhidi shine ka kaɗaita Allah shi kaɗai ne, kuma Allah subhanahu ta'ala baya son shirka, baya son shirka. Za ka iya barin duniya kana aikata komai a duniyan nan, kana aikata ma duk shashancin da kake yi daban, ka je wa Allah zai kasance ya ma rahama, amma baya son shirka. Yacce ka ga mace tana da kumaji akan ba ta son kishiya, ko kuma namiji ma ya kasance a harkar saurayi da budurwa da sauransu baya son kishiya, to lallai shi Allah subhanahu ta'ala ya fi ka kishi, ai shi ya halicci kishi din, to lallai Allah subhanahu ta'ala baya son ka haɗa mai kishiya, ko a gurin neman wata buƙata ne da sauransu. Duk gashi nan dai da dai ba so nake na shiga marhalar menene shirka din ba, amma ya kasance ka haɗa Allah da wani ko da a kowane ɓangare ne. Shi ma insha Allah a karatu na gaba za mu buɗe ita mecece shirka ɗin. Menene shirka na haɗa Allah da wani? Shin sai ka ce wannan Allah ne ya zama shirka? A'a, ko kuma akwai wani abu wanda zai kasance aboki ne ko maƙoci ne akan shirka ɗin. Sai kuma adalcin Allah subhanahu ta'ala, tambaya ta bakwai, shi adalcin Allah subhanahu ta'ala, shi lallai sai ka yarda da cewar Allah subhanahu ta'ala shi adali ne. Shi Allah subhanahu ta'ala, sai lallai ka yarda da zuciyarka akan cewar Allah subhanahu ta'ala adali ne. Kar ka ga wai wannan ya mai kaza, wannan ya mai kaza, ka ce a'a ya akai wannan yake da kaza, ni ban da kaza. A'a, lallai Allah subhanahu ta'ala adali ne. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaka daga dukkan wasu mummunan aiki kamar zalunci da kallafawa abin da bayi ba za su iya ba, ko kuma kin ƙwato haƙƙin wanda aka zalunta daga wanda ya zalunce shi. Allah subhanahu ta'ala ya ce haƙiƙa Allah baya zaluntar mutane akan wani abu, su mutane ne kansu suke zaluntar kawukansu. Ala ayyi halin, shi adalcin Allah subhanahu ta'ala, kai a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti, mabiyin Ja'fariya, sai ya kasance ka yarda da cewar Allah subhanahu ta'ala adali ne. Kar ka ga wancan kamar bana ba da masalan kamar lokacin Imami Ali ne da sauran sahabbai, sai suke kallon ya aka yi wannan mai ƙaramin shekaru ya kasance shi ne kaza, har su ce ba za su bi jagorancin kaza ba, za su bi ƙarƙashin rundunar kaza ba saboda ai mun fi shekaru. A'a, dan me kaza? To shi kaga wannan adalcin Allah subhanahu ta'ala ya fita daga zuciyarsu kenan. Kenan ba su san cewa Allah adali ba ne. A'a, wani yana mamakin ya aka yi Allah ya ba wancan mota, ya ba wancan gida, ni bai ban ba, kuma ina mai bauta. Ba haka ba ne. Shi Allah subhanahu ta'ala adali ne, baya zalunci, baya zalunci, kuma in ka roƙe shi akan wani zalunci da aka yi ma zai bi ma haƙƙi. Ala ayyi halin sai ka yarda da cewa Allah subhanahu ta'ala adali ne. Lalle wannan abu mai girma ne akan mutane su fahimta. Sai kuma tambaya ta gaba shine akan alkiyama kenan, tashi bayan mutuwa. Tashi bayan mutuwa ma'ad kenan. Shi tashi bayan mutuwa dole sai ka yarda a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti, sai ka yarda da cewa in an mutu za a tashi. Mu ba kamar yacce wasu suke kallo ko su ce idan sun ga ana ta'ammuli da kiristoci da sauransu. Akwai wanda za a ga su kiristoci ne ma da sauransu, su kawai in aka mutu ba za a tashi ba, har akan binne mutum da fatanya da su adda da su risho da sauransu. Wani ma a cikin mota za a binne shi a haƙa rami a sa. To mu mabiyan Ahlul Baiti mun yarda da tashi bayan mutuwa, kuma mun yarda da rayuwar da za a yi a cikin kabari bayan mutuwa tsawon shekaru. To kai ɗan uwa wanda kake ta ƙoƙarin ya za a yi ka bauta wa Allah subhanahu ta'ala, to ka shagaltu akan ayyukan wace rayuwa, shin ya kake tunanin rayuwar da za ka yi a cikin kabari? Ya kake tunani me ka aikata wa Allah subhanahu ta'ala da zai dube ka ya ma rahama, Ya kasance yayin da aka kwantar da kai a cikin kabari, in har ka yarda da cewar akwai tashi bayan mutuwa ɗin, kuma ka yarda da cewar ran da za a tsayar da kai a gaban Allah subhanahu ta'ala a yi hukunci akan waɗanda ka zalunta ko kuma ka cuta da sauransu. To lallai dukkan wani wanda yake bin mazhabi ya ƙara yarda da wannan akan cewar akwai tashi bayan mutuwa. Sai kuma tambaya ta gaba shine na tara, wannan tambayar ta ma daɗe sosai akan kumusi. Suwa ake ba kumusi? Sharifai su ake ba kumusi, kaso 5 na cikin dukiya. Sharifai ake ba kumusi. Ala ayyi halin dai ban san na faɗaɗa abin, sharifai ake ba kumusi, sharifi, kowane sharifi. Sai a tambaya ta 10, shi kuma wannan shi ma abu ne wannan wane wai ɗan shi'a. To ɗan shi'a shine wanda ya yarda da na farko ya yarda da man kuntu maulahu fa hadha ali maula. Ma'ana wilayar nan ga Imam Ali shine shi'anci. Ka yarda da cewar Imam Ali shine wasiyin manzon Allah, kuma ka yi adawa da dukkan wanda ya adawa da Ahlul Baiti. Ɗan shi'a shine wanda ya yarda da imamai guda 12, masumai guda 14. Ɗan shi'a shine wanda ya yarda da Allah subhanahu ta'ala, kamar yacce na jero su tauhidi da kaɗaita Allah da sauransu duk da ya ce ne bayanin su. To shi ɗan shi'a shine wannan ya yarda da za a mutu kuma ya yarda da za a tashi. Ɗan shi'a shine wanda yake sallah guda biyar, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Ɗan shi'a shine wanda yake baya tare da dukkan wani azzalumin da ya cutar da Ahlul Baiti. Ɗan shi'a shine wanda ya yarda da manzon Allah da wasiyar Imam Ali. Ɗan shi'a shine wanda yake fushi shi ma da fushin da taɓa Sayyida Zahra salamullahi alaiha da aka yi. Ɗan shi'a shine wanda yake alwala shafar kai yake da shafar ƙafa. Lallai ala ayyi halin shine shi'a, shine magoya baya. Shi'atu Ali magoya bayan Imam Ali. In ka ga dama in kai shi'atu wane ne, wani sahabi ne, shi'atu misali shi'atu Abubakar ne, shi'atu Umar ne, shi'atu Usman ne, shi'atu Muawiya. Tunda yanzu akwai mutanen da yawa da dama, akwai su Muawiya sukan ce musu radiyallahu anhu. A'a, shi'atu Muawiya ne kai, to falillahi alhamdu. Ya danganta. To dan shi'a dai shine wanda ya yarda da wilaya ga Imam Ali, kamar ya ce ya faru a ranar Gadir Khum, kamar ya ce ya gabata da bukukuwan Gadir Khum da aka yi, shine ɗan shi'a. Duk wanda ka gani shine wanda yake bin wannan mazhabin. Shi yasa ko da yaushe karatunmu da muke yi muna yi ne akan mazhabin Ja'fariya, ka fahimci mazhabin. To lallai wannan tambaya shine duk wanda ya kasance ɗan shi'a ne shi, to dole sai ya riko da mazhabin Ja'fariya akan me ya koyar. Kar ya kasance ka ce kai ɗan shi'a ne. Akwai abin da nake so mutane su fahimta. Tijjaniya, Ƙadiriya, wa kake yi ne, akwai 'yan shi'a ciki da yawa. To ya kamata ya kasance duka uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ba wani lissafi a ce a wannan kaza ne, wannan kaza ne. A'a, shi musulunci ko da yaushe yana koya mana haɗin kai ne. Kamar yadda muka gani yanzu a Iraki a wannan karan mun ƙara ganin sababbin abubuwa, duk da tun wancan shekara da sauransu aka fara. Gashi nan za mu ga ƙadirawa tun daga Najeriya sun taka sun tafi, wannan haɗin kai ne, ba ruwan kowa da kowa, kowa ya je ziyarar Imam Hussein. Kuma mun ga yadda Ahlus sunna suka haɗu koma bayan na Najeriya, yacce suke cin zarafin yan uwa. Ga ɗan izala nan, ga ɗan izala, ga wannan. Za mu ga maluman shi'a su suka ja sallar ɗan izala a baya, kuma a ba ɗan Ƙadiriya ma ya ja sallah. An fahimta? Ka riƙe hannu, ka saki hannu, duk gashi nan. Ma'ana dai ziyarar wa aka zo? Imam Husaini. To ziyarar Imam Husaini ta ƙara ba da wani samfur na haɗin kai. To abin da nake so mutane su fahimta, wallahi billahi azim, babu cikin inda babu mabiyan Ahlul Baiti. Ba wai ka ce wai sai wane yana tare da wane ne yake shi'anci. A'a, kowa da yana tare da wane, babu wani guri wanda babu mabiyan Ahlul Baiti. Dan uwa, ci gaba da yin bin mazhabin ahlul baitin ka daidai gwargwado, ka yi daidai da komai hukuncin yacce kake. An fahimta? Ka yi daidai da yacce ka fahimta. In duk abin da baka gane ba, nemi maluma su sanar da kai ka ɗoro a kai. Amma mabiyin Ahlul Baiti, Ja'fariya da sauransu, abu ne mai daɗi, mai sauƙi, wanda hatta ko me yana, ko shiga wani ɗaki ne, ko tafiya, ko ma me, yana da komai nasa a tsare. Dan uwa, to wannan shine shi'anci. Bayan ka yarda da wilaya ga Imam Ali, to sai kasance duk abin da zaka gudanar ya kasance irin na manzon Allah ne. Kar ya kasance kana amsa kai mabiyin Ahlul Baiti ne. Dama bin Ahlul Baiti shine shi'anci. Kuma ya kasance alwallarka ba ta Ahlul Baiti kake ba.
Yankanka ba irin na Ahlul Baiti ba ne ba, sallarka ba ta irin ta Ahlul Baiti ba ne ba, komai ba na irin na Ahlul Baiti ba ne ba, to ya kasance da bambanci kenan. Ya kasance in kana bin Ahlul Baiti ka lalibi ya ake alwala da sallar Ahlul Baiti, kamar yacce muka gabatar a baya. Nake ga fiqhun Jafariya zama na biyar ne ko na shida. Sai kuma tambaya ta gaba akan wa ya kashe Nana Aisha. Nana Aisha da yawa mutane sukan tambaya sosai akan wa ya kashe ta. To Nana Aisha an yaudare ta ne ƙarƙashin Muawiya la'anatullahi alaihi. Suka yaudara kamar yadda suka saba, suka haɗa rami, suka zuba abubuwansu da suka zuba na su masu cutarwa, aka shimfiɗa kafet a kai kamar yadda muka sani irin nasu na da, aka shimfiɗa. Yayin da ta zo aka gama abubuwa, bismillah zauna, ta faɗa ciki kuma suka binne abubuwa ɗin. Ala ayyi halin wannan shine daga cikin irin ta'addace ta'addacen Muawiya. Lallai Muawiya shi ya kashe Nana Aisha. Sai kuma tambaya ta 12 shine akan sa hoto a cikin gida. Akwai wanda zaka ji suna wai sa hoto, wani ma sai ga wai sai ya juya shi in zai sallah. Sa hoto a cikin gida bai zamanto ya saba ba a cikin mazhabin Ja'fariyya, babu laifi. Sannan kuma da zane, in ma zane ne, sai dai in ka kasance ka yi shi ne da hoto da zanen dukansu, in ka ajiye su sai dai in ka ajiye don bauta ne ko wani abu akasin haka. Amma in dai domin yacce suke dai kowa ya sanya ajiye hoto ne, zanen masumai ne, zanen kaza ne, a'a hoto ne na wasu maraji'ai da sauransu, ala ayyi halin babu laifi a mazhabin Ja'fariyya hoto a ɗaki babu laifi sam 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 sam. Ala ayyi halin kusan tambayoyin kusan kenan guda 12. Ala ayyi halin kamar yacce muka saba kullum mukan tsakuro haka ɗin ne. Sai kuma saƙon da nake so na isar zuwa ga 'yan uwanmu Tijjanawa mata, sakamakon na ga muna ta ƙoƙarin shiga lokacin maulidi ne. To in maulidi ya shigo akwai wasu abubuwa da 'yan uwanmu Tijjanawa mata sukan aikata, wasu ma tun kafin lokacin. Wanda dama abin da ya ɗan dakatar da mu shine wannan yanayi na shiga Ashura da su yawmul arba'in da sauransu, ya sa ba mu ƙara motsawa ba. Saboda ala ayyi halin akwai wanda suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ƙarya, wanda wannan ta ce manzon Allah ne ya fito a nan, wata ma ta shafa hannunta ta ce kana gani ga manzon Allah ya fito a tafin hannuna, duk ga su nan burjik a ƙauye. To ina kira duk inda saƙon nan zai je ga 'yan uwanmu Tijjanawa maza wanda hankali ya ishe su kuma suke tsaye akan ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙa ta Sheikh Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, akan lallai su ƙoƙari su ci gaba da wayarwa da mataye kai akan wannan ƙarairayi da suke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mace dan biyan buƙatar neman kuɗinta wata ta ce ai manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, haka dai su ta wasa da hankalin mutane a ƙauye. Wata ma gaba ɗaya sai ta ce manzon Allah ne wai yake magana a jikinta, sai ta yi magana ta ce assalamu alaikum, Sayyidi Abubakar ne misali, wata ta sai Sayyidi Umar ne, wani Sayyidi Ali, haka sai ta baragada kamar yacce dai iska za ta tashi jikin mutum. To ko da yaushe wannan ita ce da'awar mu, duk lokacin da ka gan mu a cikin ƙauye, duk lokacin da ka gan mu a wani gari mun ce ma mun je gari, to da'awar shine muna ƙara kira da su su dawo akan addubu auladakum ala salasi kisan hibbu nabiyukum wa hubbu ahli baiti wa qira'atil qur'ani, akan su tsayu akan abubuwa uku nan. Amma lallai ko da yaushe ka gamu a cikin wani gari, to muna isar da sako ne kuma muna tir da wa'annan mutane masu yi wa manzon Allah ƙarya, masu cewa manzon Allah ya bayyana, wata mata ce gashi haka, wata ce haka. To ina tsarkin da kake da shi da haka? Duk da dai wannan sako ne na buɗe haske, tunda akwai da yawa daga cikin malaman Tijjanawa wanda in mun je godiya suka dinga yi da irin wannan abubuwa akan cewar a ci gaba dan Allah a taimaka sun rasa yacce za su. To wannan ina ƙara buɗe abin ne ga su kansu mabiyan Ahlul Baiti da su tashi tsaye akan wannan al'amura na yankunan su, ƙauyuka da sauransu, akan wayarwa da mutane kai da kuma Allah wadai da wa'insu masu ƙaryar sayyadoji ne su zaka ji ana sayyada wance, sayyada wance da sauransu, kawai su dinga riƙe carbi suna ta yawo suna ta cutar jama'a. A gurguje dai sai kuma daga ƙarshe batu da zan yi akan haɗin kai. Haɗin kai lallai al'umma mun ƙara fuskantar musulunci shi yana kira ne akan haɗin kai. Tijjaniya kake, Izala kake, Ƙadiriya kake, wa kake, ɗan Ƙur'aniyan ne kai, yana buƙatar haɗin kai. Duba da yacce muka gani a ƙasar Iraki, Mun ga mabambantan mutane wanda har 'yan waɗanda Qur'aniyun ne yau ga su a ziyarar Imam Hussein. To muna ta samun ci gaba wanda sauran kuma wa'insu gashi mai kira masu kira suna yi, malumanmu na mabiyan Ahlul suna yi, amma wasu daga yawa suna warware al'amuran wannan ai kaza ai kaza. To ina ƙara kira ga 'yan uwa musulmai gaba ɗaya, ba wai ɓangaren wani ɓangare ba, izala kake ko ma me kake yi, dukkan wani abu da mutum yake ya kasance yana yin shi tsakaninsa da Allah ne, kuma ya kasance akwai haɗin kai. Yayin da ake a haɗe, in an warware kowa ya je aƙidarsa, amma ya kasance an samu haɗin kai, musulmi ya san shi musulmi ne. Duba da yadda gashi ake ta kashe-kashe, an kashe sarkin Gobir saboda shi ma mai faɗar gaskiya ne da sauransu. To irin wayannan abubuwa ya kamata mutum ya zama ishara, ya san cewar mutane musulmai su haɗa kansu shine mafita. Wasu ma za a ga suna tafiya cikin inuwa ɗaya, amma again suna cin duniyar juna ne. To ala ayyi halin, muka duba ga wannan shekarar ma ta ƙara ba mu amsa a Iraki, mun ga yacce mutane ga sunan daban-daban wanda daga Najeriya ne ma suka isa garin, kuma daga bamban, wasu Tijjanawa ne, wasu kaza. Shi yasa muke kira da mutane kawai in ka ga mutum yana aikata abin shi, ƙyale shi. Ba wai dole sai mutum ya sako baƙin kaya ne ko ya yi kaza ya kaza shine wannan ɗan shi'a ba ne, a'a. So da yawa wasu sukan mun tambaya akan wai dole sai mun yi kaza kaza ne mu 'yan shi'a. Na ce a'a, ɗan uwa, je ka bi mai imami yayi meye ya alwallarka irin ta kaza kaza, shi'anci kake. Ba wai dole sai ka yi kaza da kaza kaza ba ne kai shi'a. Ko a kai kaɗai gidanka za ka ci gaba da shi'anci. Shi burin shi ne bin Ahlul Baiti. Yanzu ne ma muka samu faragar dama mu fito muna wani abu ko wani abu. A da ba ka isa ka haka ba, sai a yanka ka. Ala ayyi halin kenan, kamar ya ce yanzu ta kai ga sharifai duk za a yi ta ganin sharifai suna ta bayyana da sauransu. An fahimta? A da kuma ya za a yi sharifi ma ya zo yi abubuwa, sai a yanka shi. To ala ayyi halin, irin wayannan abubuwan muke ƙara kira ga 'yan uwa da su tsayi akan haɗin kai. Wannan ɗan takaitaccen fiƙihun Jafariya tambaya da amsa da muka yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu, ya kare mu daga sharri masu sharri, ya ƙara kusanta mu ga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka, ya ƙara tabbatar da mu, ya ƙara haskaka mu, ya ƙara latsafa mana cikin luɗufi bi haƙƙi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammad wa ali Muhammad an tusalli ala Muhammad wa ali Muhammad wa an tunjiyani min hadha al-gham. Allahumma salli ala Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwana, muna roƙon su ci gaba da samun addu'a. Muna roƙon Allah ya amince mana shekara mai zuwa mu kasance mu ma mun ziyarci Imam Husaini alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum